Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Kashi na 40. Kamar ba zai duba ba sai kuma ya miƙa hannu ya ɗauko wayar da ke kan seat ɗin gefensa. Ganin debit alert daga GT Bank sai ya tsaki ya ajiye wayar. Can kuma ya taka wani mahaukacin birki a tsakiyar titi. Allah ya so babu wanda ke bin sa a baya. Hannunsa na rawa ya ɗauko wayar ya shiga cire key da sauri. Wrong pin ya nuna masa kasancewar da sauri yake danna code ɗin. Khalil bai taɓa dana sanin saka pin a rayuwarsa ba sai yau. Don ƙotsawa da yayi ya buɗe wayar. Ƙara sakawa yayi still cikin sauri, wannan karon ya buɗe. Shiga message ɗin yayi ya shiga karantawa da sauri. Wani irin sanyin ni'ima ce ta shiga bin saƙo da lungu na jikinsa. Allah Ubangiji mai kowa mai komai, mai sauƙaƙawa bawa a cikin matsala. Allah na gode maka a wancan lokacin da ka bani ƙwarin gwiwar bata ATM card ɗina. Faɗin Khalil sakamakon ganin debit alert daga Nasarawa Lafiya State Wamba, unguwar Abakwa. Ya kuma faɗi a bayyane tuno lokacin da yake tambayan Sara akan wani yare ne su har ta faɗa masa sunan garinsu har da unguwar. Alhamdulillah, ya kuma faɗi daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Ganin Hajiya ke kiran wayar sai da gabansa ya faɗi. Jiki a sanye ya ɗaga wayar. Ka dawo gida tunda ba a can aka haife ka ba. Kuma marmari ya biyo jirgin sojoji ya zo. Isowarsa kenan shi da Aisha. Abu na gaba kuma kar ka kuskura ka shigo cikin gidan nan idan har ka san akwai igiyar aurenka da 'yar gidan matsafan nan. Hajiya dan ko kamin ya ƙarasa abin da yake shirin faɗa har Hajiya ta yanke wayarta. Hannu ya kai ya daki sitiyari da ƙarfi tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Hajiya, haba." Ya jima kamin ya kunna motarsa ya hau hanya. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ya faɗi a bayyane. Can kuma ya kuma ɗaukar wayar ya sake dialing number ɗin Sarah. The number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. Tsaki yayi tare da ajiye wayar a gefe ya nufi gida don bai san da me ya Abdallah ya zo ba. Tafiyar da zai yi ta mintuna 15, amma saboda tsoro da tashin hankali cikin mintuna 35 ya iso layinsu. Tun daga ya hango uban sojoji uwa ya kuma tabbatarwa kansa ya LTG ya iso gidan. Horn yayi mai gadi ya wangale gate, shi kuma ya shiga tare da fakin, sannan ya fito yana tafiya sumi-sumi kamar an tsoma jaɓa a cikin koko. Tunda ya doshi ɗakin Hajiya yake jin koke-koken mata na fitowa daga ɗakin. Shahada ya tare da ɗaga labule ya shiga. Tiris ya tsaya yana kallon matan da ke ɗakin tare da mamakin yaushe suka iso all the way from Maiduguri. Duƙawa ya har ƙasa tare da soma gaishe su. Yayin da kansa a ƙasa ya shiga gaida ya Abdallah da tun shigowarsa kallo ɗaya kawai ya yi masa ya kau da kai. Wallahi tallahi Hajiya, ba za mu taɓa yadda ba. Sai an ɗauki mataki akan wannan abu da ƙanwar matar ya Khalil ta yi masa. Ta cuce mu, ta raba mu da ƴar uwarmu. Ke ma kuma ta yi ƙoƙarin raba mu da ke. Ba za mu yafe mata ba akan wannan abu da ta yi mana. Hajiya, ko gawar Nafisa ban gani ba. Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka mai ciwo har da jaririyar da bata ji bata gani ba. Yarinyar da bata jima da shaƙar iskar duniya ba. Wannan wani irin rashin imani ne haka? Aisha ta sake faɗi tana mai kwanciya akan cinyar Anty Yagana, ƙanwar Hajiya. Shafa kanta Anty Yaganar ta yi tare da faɗin, Aisha, duk wacce imaninta zai bar jikinta har ta iya kwanciyar aure da mahaifinta, to wallahi babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. Da a zamanin annabawa ta zo, to tana ɗaya daga cikin wacce za ta iya yunƙurin kashe annabi. Wallahi Hajiya, ina bayan ki 100%. Kar ki sake ki yarda matar Khalil ta dawo cikin gidan nan. Me za a yi da zuri'a irin tasu? Zuri'ar matsafa? Zuri'ar karuwai 'yan dangin arna? Ai wallahi dan dai kisa haramun ne. Da ko 'ya'yan da Khalil suka haifa tare shaƙe wuyansu kawai za a yi su mutu kowa ya huta. To sun tsotsi nonon tsiya. Faɗin Anty Yagana a mugun zuciya don har ta kusan fin Hajiya ɗaukar zafi. Khalil lokaci guda ya ji haushin antin ya rufe sa jin abin da ta ce akan 'ya'yansa. Nan da nan ya ɗaure fuska tamau. Kayi abin da na umarce ka da shi ko kuwa? Faɗin Hajiya tana watsa Khalil harara. Ko kamin yayi wani yunƙurin yin magana tuni Anty Falmata mai bin Anty Yaganan ta ce, ba magana ake yi maka ba dan ubanka, ko sai na taso na shaƙe wuyarka. Ta ƙarasa da ƙarfi har sai da Khalil ya razana. Hajiya, wallahi tallahi daga gidan nake. Su kansu iyayenta ba su san bata gidan ba. Ashe da na kore ta ba gida ta yi ba. Can dangin babanta ta nufa. Ya ƙarasa maganar a tausaye. Dubi yanda yake wani rausayar da kai kamar maraya. To ubanka zaka ci.
Kuma dole ka rabu da yarinyar nan tunda ba tare aka haife ku ba. Yaro duk ka bi ka zama wawa akan mace, faɗin Anti Yagana. Ba ku ji wata maganar banza da yake yi ba, wai ta tafi dangin mahaifinta. Ina ce nan Marmari yayi bincike lokacin auren naku, kowa cewa yake bai san asalin mahaifinta ba. Su dai kawai tarewarsu suka gani a unguwar, kuma babu wanda ya taɓa ganin wani ko wata daga cikin ƴan uwansu ya zo gidan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fitinar haka, Hajiya ta faɗi har da buga cinya. Tunda suka fara magana ko tari ya Abdullahi bai yi ba. Yanzu da ya gyaran murya tare da faɗin, Hajiya, tun farko irin haka na guda shi yasa na ƙi auren nan. Zuciyata bai kwanta da ahalin ba. Amma Hajiya, ke ce kika yi ta tausata akan in yi haƙuri a yi auren, tunda dai mutane huɗu sun bata shaida akan ita ɗin matar Khalil. Sannan kika ƙara da faɗin laifin wani bai shafan wani. To Hajiya, yanzu hakan ma haƙuri zaki, tunda dai an riga an haɗa zuri'ar nan. Kuma laifi ba na matar Khalil ɗin ba ne, na ƙanwar matarsa ce. Kuma laifin ƙanwar matarsa babu yanda za a iya shafi matarsa. Tunda ke shaida ce, hatta ita kanta matar tasa ba barinta ta yi ba. A bar abin da ya wuce ya wuce, sai a tari gaba kawai. Tsabar zuciya. Hajiya ta buɗe baki za ta yi magana ta shaƙe da miyau. Take ta hau wani irin mugun tari. Idanunta na zubar da hawaye. Da sauri Laure ta nufi kicin ta ɗauko bottle water ta buɗe tare da kawo wa Hajiya. Da sauri Hajiya ta karɓa ta kafa a kai. Sai ta sha rabi sannan ta ajiye goron tana mai da numfashi. Babu abin da kake ji a ɗakin sai sannu Hajiya. Sai da ta lafa sosai ta shiga faɗin, Marmari, idan har ka san ba zuwa kai ka taimaka min muyi wannan yaƙin ba, to ka tashi ka koma tun yamma bata yi maka ba. Dan ka san wallahi ba zan taɓa yarda Saratu ta kuma zama da Khalil ba in har ni ce na haife sa. Idan kuma zai yi mana musu da gardama, sai in sallama wa duniya shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Hajiya, Khalil ya faɗi da ƙarfi har da dafe ƙirji yana zaro idanu. Haba ya Bilki, ai wannan furucin bai kamata ya fito daga bakin ki ba a matsayin ki na uwa. Idan kika yi haka ai kin sun ci riba. Hakan ma ba za ta faru ba. Khalil ai mai biyayya ne, ko ba haka ba Ibrahim mai sunan ɗan gatan Allah? Faɗin Anti Yagana har da ƴar dariya. Sunkuyar da kai yayi tare da gyaɗa kai alamar eh. Anti Falmata kuwa cewa ta yi, yauwa Khalil, ko kai fa, yanzu abin da za a yi, dubawa za ka yi cikin dangi na nan ko na can Maiduguri. Akwai 'yan mata tsala-tsala. Na san dai ba zai wuce ƙyalƙyal banzar matar nan taka bace kake ganin ba za ka samu sama da ita ba kasancewar jajir kuma kyakkyawa. To akwai waɗanda suka fi ta komai a cikin dangin ubanka da na uwarka. Dangin ubanka akwai irin su Ajaja, Gona, Am'an, Yaba, Yakaru, duk kyawawa ne duk da kuwa baƙaƙe ne. Idan kuma ba su yi maka ba, sai ka tafi dangin uwarka. Ka san dai Shuwa ba baya ba wajen kyau. Ga su Hindatu, Rakiya, Raliya da su Aisha da Amina. Kai, na yi tuya na mance da albasa. Ga wannan 'ya'yan wajen Mariya, Habboba. Kai, ita ma na zaɓa maka. Yarinya kamar Indiya, yanda ka san ita tayi kanta tsabar kyau. Ga gashi dan na san yana daga cikin abubuwan da ke tsole maku idanu ku maza. Sharaf Hajiya ta ce, wallahi ni Habboban ma ta fi kwanciya min a rai. Kawai a yi magana da iyayenta, idan sun amince sai a yi magana. So nake a yi komai cikin gaggawa. Kuma ni wallahi na haƙura da zamansa a nan Najeriya, kuma dai dama na matsa akan ya dawo nan ɗin. To yanzu na haƙura. Ana ɗaura auren sai ya tattara matarsa su koma can Las Vegas ɗinsa ta zama. Da gefen idanu ya Abdullahi ya kalli Hajiya tare da ɗan yin murmushin gefen baki tare da miƙewa ya ce, mu je can side ɗin na ga yarinyar. Yana gama faɗin hakan ya fice. Da sauri gaba ɗaya mutanen ɗakin suka miƙe suna fita. Don su ma duk abin da ake yi ba su ga Aina'u ba. Jiki a sanyaye Khalil ya miƙe ya bi bayan ya Abdallah zuwa side ɗinsa. Shi ya saka key ya buɗe sannan ya shiga. Ya Abdallah ya bi bayansa, su Hajiya kuma suka bi bayan ya Abdallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna jin warin da nake ji kuwa? A cikin ɗakin nan kamar gawa ta ruɓe? Faɗin Nafisa tana mai toshe hancinta. Gaba ɗaya sauran ma toshe hancinsu suka yi. Allah ya sa ba wannan shaiɗaniyar bace ta mutu a cikin gidanmu, Hajiya ta faɗi. Cikin sauri Khalil ya nufi sama yana tsallake step bibbiyu. Ƙafa ya saka ya daki ƙofar ta ɓalle da ƙarfi. Da wani uban sauri ya koma baya yana toshe hanci tare da zaro idanu. Wa innahu min Sulaimanu, faɗin Anti Yagana da Anti Falmata. Ibrahim, menene wannan haka ka ajiye a ɗakin ka? Ɗagowa Aina'u tayi cikin Wani irin mugun azaba tare da faɗin, "Ku taimaka min, ku taimake ni, Aina'u ce." Kuka Hajiya ta fashe da shi tare da faɗin, "Wallahi tallahi jama'a, mu kiyaye Allah, mu kiyaye Allah jama'a. Yanzu wannan yarinya Aina'u ce ta koma haka?" Kallonta Aisha take cikin tsoro. Ganin da ta yi mata na ƙarshe shine ranar da ta zo washe garin auren su Khalil. Yanzu kam ta lalace, tsirara take a cikin ɗakin, maƙogwaronta a waje, idanunta ya zazzago, ko ina a jikinta babu inda babu rami. Duk inda tsokar ta yanko ta faɗo, tsutsotsi ke cunkusuwa a wajen suna cin sauran naman da ke wajen. Gaba ɗaya Aina'u ta fice daga hayyacinta. Gashin kanta duk ta gama fusgar da shi, haƙoranta duk jini, ta gama tattaune leɓenta, sai wani irin miƙewa take tana zabura, sannan sai ta fasa ihu tare da kai hannu gabanta ta ƙwaƙulo kunamu ta watsar a tsakar ɗakin, sannan ta hau birgima tana buga kanta da bango. "Hajiya, a fitar da yarinyar nan daga gidan nan ta koma can gidan iyayenta don Allah." Faɗin Aisha jikinta na wani irin rawar tashin hankali ganin halin da Aina'u take ciki. Ya Abdallah kuwa girgiza kai yayi tare da saurin barin wajen yana mai faɗin, "Hajiya, yanzu yarinyar nan za ta bar gidan nan. Yanzu yarinyar nan za ta bar gidan nan. Ku fito mu tafi." Gaba ɗaya suka bi bayansa. Khalil kuwa sai da ya kalli Aina'u sannan ya ce, "Ban taɓa jin ɗigon tausayin ki ba Aina'u. Domin kuwa kin cutar da ni matuƙa. Kuma idan har Hajiya ta yi nasarar raba ni da matata, hmm. Yana gama faɗin hakan ya fice daga ɗakin da sauri, hawaye yana zubar masa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya Abdallah ya kira wani mai akori-kura ya bashi 50,000 ya toshe hanci tare da saka glove. Bayan lulluɓe jikin Aina'u ya kinkime ta ya saka a bayan akori-kura, ya tada motar ya nufi Jama'a Road can gidan su Lami. Lokacin da aka shigo da Aina'u gidan, ihu Lami ta riƙa tana suma a ƙasa. Su Na'ima kuwa tsoron Allah ne ya ƙara huda zukatansu. Duk da halin da Aina'u sai ta ɗan ba su tausayi saboda tsananin warin da take yi. Ɗaki ɗaya aka yi masu ƙatoto saboda kiwo, suka share sannan suka ajiye ta a ciki. Babu abin da take sai tone-tonen abubuwan da ta yi. Lami na jin sunan Hell of Fulafu gabanta ya buga da ƙarfi. Ta fito daga ɗakin tana faɗin, "Rosemary, Rosemary ce kawai za ta iya kai Aina'u wajen Hell." Faɗin Lami ta fisgar zani da ke kan igiya ta fita. Saboda tsabar tashin hankali Lami ko abin hawa bata hau ba. Haka tayi ta tafiya a ƙafa har ta isa gidan Rosemary. Knocking ta hau yi a ƙofar gidan kamar za ta karya, duk da kuwa akwai kwaɗo da ke nuna alamun mutanen gidan ba sa nan. Dan Rosemary idan ta tafi church duk Sunday ba ta dawowa sai bayan la'asar ko kuma gab la'asar. "Madam, ai gidan a kulle yake, kalli padlock ɗin mana." Faɗin wata bayarabiya mata mai ɗauke da ƙaton buhun gorunan magani a ka. Sai a sannan ta kalli kwaɗon tare da kai hannu ta taɓa. Zamewa tayi ta zauna a kan dakalin gidan dan ji take ba za ta iya taɓa tafiya ba tare da ta yi ido huɗu da Rosemary ba. Ta kusan awa ɗaya a wajen kamun Aunty Rosemary ta ƙaraso wajen cikin shigar farar atamfa mai ratsin sky blue, sai farar riga lace da kuma sky blue ɗin gwaggwaro. Tana ganin Lami ta washe baki tare da faɗin, "Elizabeth ƙawata, my childhood friend." "Stop that nonsense, Rosemary David Anthony. I came here to ask you of what you did to my daughter. You have poisoned my daughter's heart, Mary. Yesu Almasihu ya tsine miki. Ƙawancena da ke babu alheri a ciki, ke guba ce, ke shaiɗaniya ce. Kin kai min ƴata wajen azzalumin nan. Tun ranar farko da kika fara kai ni Abia na san wannan mugun mutum ne mara imani. Duk tsafin da ake a gidanmu ba za su iya rashin imanin da Hell yake yi ba. Yanzu na ƙara tabbatar da cewa ke ce kika kashe min ɗana Lukman. Kuma ki sani, na rantse, you'll pay for what you did." Lami na gama faɗin hakan ta juya za ta bar wajen. Da hannu ɗaya Aunty Rosemary ta jawo kafaɗanta tana wani irin murmushi. Sai da ta juyo da Lami gaba ɗaya sannan ta ƙyasta babban yatsarta da kuma manuniya tare da faɗin, "Hey Elizabeth. Do you think I came all the way from Nasarawa State to Kaduna just because of our friendship? You are fool. A big fool, Elizabeth. Na zo Kaduna ne domin mijinki, don mijinki, Elizabeth. Tun ranar da na fara ganin Nuhu na ji ina matuƙar ƙaunarsa, amma kuma sai kika mun shigar sauri. Sannan kuma kin tuna abin da mahaifinki ya yi wa babana? Ya yi masa asiri, ya raba shi da mamana, ya raba shi da duka arzikinsa, sannan ya mai da shi makaho. Ni kuma ga ni nan har yanzu ban taɓa aure ba. Kina tunanin sai ni kuma in zuba miki idanu ki auri ɗan gidan malaman can sannan kuma in bar ku ku yi zaman lafiya?
Sai ta girgiza kai tare da ɗaukar ƙafa ɗaya akan dakali, sannan ta ce, "Bari na faɗa miki abin da baki sani ba, Elizabeth. Ni ce sanadin lalacewar duka 'ya'yanki. Ni na kai sunanki wajen Hel, na yi amfani da kwaɗayin duniyarki na saka Hel ya saka ki kika kai 'ya'yanki ga halaka. Sannan ɗanki tilo namiji na saka masa cutar sata da kuma shaye-shaye. 'Ya ɗaya ce ta gagare ni, ita ce Saratu. Ni na saka Hel ya saka maki tsanar mijinki da jin haushinsa da kuma rashin ganin ƙimarsa. Sannan ni na sanya wa mijinki karayar arziki bayan na nakasta ƙafar ki. ‘Yarki kuma Aina'u ban yi mata komai ba. Jinin mahaifinki ne ke yawo a jikinta, don ita ce ta yo gadon ubanki gaba ɗaya har ta dame sa ta shanye. Kuma Lami, yanzu aka fara wasan a tsakaninmu. Ban san me Aina'u ta yi ba, amma tunda ta ce min tana son haɗa ta da Hel, na tabbatar Aina'u ɗiyarki ce, domin bata yada halinki da na mahaifinki ba. Mu zuba mu gani ni da ke, Elizabeth." Tana gama faɗin hakan ta yi wani murmushi tare da kaucewa ta nufi wajen ƙofa ta buɗe ta da shiga ta buga ƙofa. Lami ta jima a tsaye tana jujjuya maganganun Rosemary kamun ta ja jiki a sanyaye ta nufi gida. Ai da zafi-zafi akan daki ƙarfe, Hajiya Mariya. Ni dai idan har ba a tsayar wa Habboba miji ba, na yi wa Khalil kamu. Faɗin Hajiya tana mai murmushi.